Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kaduna ta ce akwai ƙarin gishiri a rahotannin sace matafiya a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Mai magana da yawun Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya musanta rahoton da wasu kafafen yaɗa labarai suka rawaito na sace mutane a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya shirya wa 'yan wasan Super Eagles liyafar cin abinci gabanin tafiyarsu zuwa ƙasar Ivory Coast don buga gasar AFCON ta bana. Kotun Ƙolin ƙasar nan ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar. Da yake yanke hukunci, Mai Shari'a Ogachukwu Ogakwu ya tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na bayyana Ahmadu Fintiri a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Adamawa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 08121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake, dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara mana labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharda ya sada ni da ku, sai ni da na karanto muku Khadija Auwal ce nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.